Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, bayani akan burjin aure. Akwai 'yan uwa inda suka tura mana sunayensu, suna so su ji burjin aurensu. To, za mu fara da Abubakar da Fatima. Abubakar da Fatima aure ne na biyar, aure ne mai kyau wanda ake samun arziki a ciki. Sai Muhammadu da Fatima, shi kuma wannan aure ne na uku. Auren gaskiya ne, sun aure ne, sai a guje shi. Sannan akwai Mizambilu da Yahanasu. To, wannan zai sai dai a ƙara ba da sunan gaskiya. Eh, duk inda ka ji Mizambilu akwai sunan gaskiya da ya kasance ana kiran shi da shi. Amma shi ma dai aure ne na uku a yadda bincike ya nuna. Shi ma aure ne wanda ya kamata a guje shi. Akwai Aliyu da Ɗausiya. To, Aliyu da Ɗausiya aure ne gidan tara. Shi yana cikin auren da ya danganta da addu'arka. Eh, idan kai mutum ne mai yawan yin addu'a da yawan bautar Ubangiji, to akan samu laɗafi a ciki. Sai dai ba a samun kuɗi irin kuɗi wanda za a ce mutum ya samu kuɗi wanda ya wuce ƙarfin talauci. Amma dai ana samun rufin asiri. Sannan akwai Saddiƙu. To, Abubakar Saddiƙu kenan da Zainab. To, shi ma aure ne mai kyau, aure ne na biyar. Sannan akwai Kausar, da waye ma wannan? Yahaya da Kausar. To, shi ma wannan aure ne mai kyau, in Allah ya sa an yi to ana samun arziki. Ga kuma wani aure wanda ya fi kowanne a ciki wanda Allah ya taimaka in an yi to shi ma ana samun 'ya'yaye masu albarka, kuma ana samun haihuwar maza guda biyu, sannan kuma sai mata su biyo baya. Daga nan ne kuma za a dinga sirkawa. Shi wannan auren shine auren Maimuna da Muftahu. Eh, Muftahu ko kuma a ce ko kuma Muhammadu Muftahu. Shi ma dai aure ne mai kyau cikin yardar Allah.